أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi ma masu tambayoyi, mutane daban-daban na wurare daban-daban, muka musu alƙawarin za mu yi karatu akan tasawuf. Saboda yawan tambayoyi da muke samu daga nan cikin Najeriya, daga Kamaru, har daga Ghana, har daga Saudi, har ma daga Nijar, Chadi, wurare daban-daban muna samun tambayoyi akan tasawuf. Muka ce to za mu yi karatu akan tasawuf. Saboda tasawuf ilimi ne ko kuma abu ne wanda yake kusan za mu ce shi ne ruhin musulunci, wallahi. Kuma in dai mutum zai yi adawa da musulunci, to babu abin da zai ƙoƙari ya rusa kamar tasawufi. Shi yasa kake ga duk masu adawa da Islam yanzu abin da suke ƙarƙarin rusa kenan shine tasawufi. Saboda shi ne asalin gishirin musulunci. Kamar yadda muka yi alƙawari, insha Allah za mu yi karatun nan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. A masu bibiyan mu, insha Allah za su samu karatun nan ɗaya bayan ɗaya. Kuma kamar yadda kuka sani, duk lokacin da muka buɗe layukanmu, za a same mu namban da aka saba samun mu ko kuma turo saƙo shine 070 3795 1659. Wannan shine namban da za a rinƙa samun mu. Zuwa anjima kaɗan in muka zuba karatu, za mu buɗe layukanmu. To wanda duk yake buƙatan ko tambaya ko turo waɗansu shawarwari ko waɗansu maganganu ko ta'aliki ko wani abu makamancin haka, zai iya tuntuɓe mu a wannan namba wanda muka kira. ‘Yan uwa musulmai, tasawuf dai kamar yadda muka sani, asalin sunan an tsago shi ne daga safa, safa, tsarki. Duk da mutane ko in ce malamai sun yi maganganu a kai, har ma wani malami yake cewa: "Tanaza'a annasu fi sufi waktalafu, wa zannahu al-ba'du mushtaqqan min as-sufi, wa lastu amnahu hadha al-ism ghayra fata safa fa sufi hatta summiya sufi." Yace tanaza'a annasu, mutane sun yi jayayya fi sufi, cikin kalmar sufi, cikin waye ne sufi, waktalafu, kuma sun yi kilafa a cikin sufanci ka ina aka ciro shi. Wa zannahu al-ba'du, wayansu sashin su suka yi zato, suka ce mushtaqqan, an ɗebo ne, an tsago wannan kalma ne minas sufi, daga gashin tumaki. To shine yake cewa walastu amnahu hadhal isma, ni ban kasance ina baiwan wannan, ina ba da wannan suna ba, gaira fata, sai ga wanda yake saurayin da yake safa, wanda ya tsalkaka. Fa sufi, wanda ake ce ma sufi kan mutum ne wanda yake ya tsarkaka, hatta summiya sufi, har aka ambace shi akan sufi.
Saboda haka tasawuf dai a kalmarsa an tsago ta ne ko an ebo ta daga safa. Kuma wa tasawuf huwa tasfiyatul qalbi min kudratid dunya. Shine abin da ake nufi da tasawuf, ana nufi tasfiyatul qalbi, tsarkake zuciya, min kudratid duniya, da gurɓatan duniya gaba ɗaya. Wa huwa wasilatun ila tahqiqi jami'i maqamatid dini salasa. Shi kuma wasila ne, tsani ne, ila tahqiqi, zuwa ga haƙaƙewa, ga kaiwa ga maqamatid dini salasa, a matsayin addini shine maƙamomi na addini guda uku nan gabaki ɗaya: musulunci, imani, ihsan. To wannan tasawuf shi wasila ne wanda za ka tsarkake zuciyarka har ta kai ta hau wa'annan maƙamai na addini. An tambayi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wa qad su'ila sayyiduna wa maulana wa ustazuna As-Sayyidi Abul Abbas Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. An tambayi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an haqiqatit tasawuf, akan haƙiƙanin tasawuf, mene tasawuf. Fa ajaba radiyallahu ta'ala anhu, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ba da jawabi da cewansa, yake cewa: ilam anna tasawuf, ka gane fa ka sani shi tasawuf, abin da ake ce masa, abin da ake ce masa tasawuf shine imtisalil amri, bin umarni, wacce na bin nahayi, da kuma nisantan abin da duk aka hana, fi zahiri wal baɗini, cikin abin nan a zahiri da bayyane da ɓoye, min haisu yarda la min haisu tarda, yadda Ubangiji ya yarda a yi, la min haisu tarda, ba inda kai yaddanka ba kawai, wanda kawai kullama adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim qamu, ba haka ba ne, wanda kai bin so zuciyarka, a'a, inda dai Ubangiji subhanahu ta'ala ya yarda nan ne. Kuma sufanci shine mafificin ilimi a duniya, saboda me yasa? Shine ilimi na sanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: fa'arifuni qabla an ta'buduni, wa illam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kamin ku bauta mi, in ba ku sanni ba to ta ya za ku bauta mi? A nan shine Imamu Junaidu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: law na'lamu anna tahta adimi sama ashara min hadha al-ilmi alladhi natakallamu fihi ma ashabina lasa'aina ilai, lasa'aina ilai. Yace law na'lamu, da dai mun san, anna tahta adimi sama, ƙarƙashin rufin saman nan gabaki ɗaya duniyan nan akwai asharafa min hadha al-ilmi alladhi natakallamu fihi ma ashabina, akwai ilimin da yafi wannan ilimi na tasawuf wanda muke maganan shi da mu da mutanenmu. Ya ce wallahi la sa'aina ilaihi, da mun tafi mun nemo shi duk inda yake, duk inda yake a duniyan nan. Saboda haka ilimin tasawuf dole ne kawai ka neme shi, kuma dole ne ka yi sufanci in dai kana son ka zama ka riƙe addini yadda ake so. A nan shi yasa Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala yake cewa: falasta fi akzi dariqi tarbahu illa idza kunta dawaman taslahu. Yace ba kasance fi akzi dariqi, da zaran kawai mujarradin kai ka karɓi dariƙa, ba kasance tarbahu kana ribantuwa ba. A'a, illa idza kunta dawaman taslahu, sai dai in ka kasance da'iman kana nan kana gyara kawai, kana gyara, kana gyara, shine kana sufanci kenan. In kana yi to wannan shine. Yan uwa musulmai, shi sufanci ba ƙaramin abu ba ne. Ilimi na sufanci ko ba ƙaramin abu ba ne. Imamu Hafiz Suyuɗi yake cewa: wa amma ilmul qalbi wa ma'rifatu amradihi min al-hasad wal ujubi war riya wa nahwiha Faqala al-Ghazali innaha fardu aini. Yace amma kaga ilimin fa, amma ilmul qalbi, amma kaga ilimin zuciya, wa ma'rifati amradihi, da kuma sanin rashin lafiyoyi na zuciya, min alhasadi, na daga hasada, wal ujubi, da jijitar da kai, war riya'u, da riya, wa nahwiha, da matara kama da wa'annan, irin su ƙarya, irin su mugunta, ƙeta, su'u zanni, ƙillatur rahma, duk dai ga sunan abubuwa da yawa, amradul qalb. Wannan faqala al-Ghazali yake cewa, Imam al-Ghazali yake cewa innaha fardu aini, wannan farilla ne na aini, fardu aini. Saboda haka ilimin tasawuf dole ne kawai fardu aini ne, dole ne kawai mutum ya neme shi. Imam Ahmad al-Qat'ani yake cewa wa hal tasawufi illa sidqul hali wal maqal. Ba wani abu ne tasawufi illa sidqul hal, gaskiyan hali, wal maqal, da magana. Ya kasance magananka da halayenka ya zama kana yi akan gaskiya, halinka da magananka duka ya zamana kana yin gaskiya. Wa hal huwa illa islahu zahir wal baɗini. Shi dai ba wani abu ne illa gyara ne na zahirinka da baɗininka gabaki ɗaya. Zahirinka ya zama gyararre, baɗininka ya zama gyararre. Ya ci gaba da cewa fa tasawuf ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyatin nafsi wa tasfiyatil akhlaq wa ta'mir zahiri li nail sa'adatil abadiyya. Yace abin da ake ce ma tasawuf shi ilmu, wani ilimi ne, turahu bihi ahwalu tazkiyatin nafs, wanda ana sani da shi ake sanin halolin tsarkake zuciya, wa tasfiyatil akhlaq, da kuma tsaftace ɗabi'u ga baki ɗaya, wa ta'mirin zahiri, da raya zahirinka ka gyara shi, linaili sa'adatil abadiyya, saboda ka samu sa'ada na har abada ga baki ɗaya. A nan shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa bashir muhibbana bi kulli sa'adati, ka yi ma mai masoyinmu, ka yi masa bishara bi kulli sa'adatin, ga dukkan kowane irin sa'ada. To saboda haka sarkin malamai Sultanul Ulama Abdul Aziz Abdulsalam yake cewa qa'ada qaumun min as-sufiyati ala qawa'id shar'i allati la tanhadimu dunya wala ukhra. Yace mutanen sufaye, yace sun zauna akan shari'a wadda ba ta ruɓewa, ba ta rushewa har abada, duniya da lahira. Wa qa'ada ghairuhum ala rusum, wayansun su kuma wanda ba sufaye ba, su kuma sun zauna akan zane kawai, shine magana kawai, zaka ji sunna a baki amma ba ta cikin zuciya. Kullum ana magana ana kan sunna, amma in ka bibiyo kuma duk su ne akan bidi'an ɗin. Shehu Zaruq radiyallahu ta'ala anhu yake cewa nisbatu tasawuf min ad-dini nisbatu ruhi min al-jasadi. Yace danganta abin nan tasawuf da addini shine kaman dangantakan ruhi da jiki ne. In dai musuluncin da ba da tasawuf, to kamar ruhi, kamar jiki ne wanda ba da ruhi, matacce ne. Saboda me yasa? Saboda bai gyara zuciyarsa, bai jihadin nafsi ba, bai gyara zuciyarsa ba. Ya ci gaba da cewa li'annahu maqamul ihsani allazi fassarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace domin shi tasawuf shine yake kan matsayin ihsan wanda allazi fassarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi ga Jibril. Yake cewa an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta Allah kaman kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Nan tasawuf ba ƙaramin abu ba ne. Shine Maulana Sharif Ra'isul Ifta Sharif Ibrahim Sale cikin littafinsa da Haƙiƙatu Ɗariƙatu Tijjaniya yake cewa innal ladzina ta'anu fi tasawuf islami, sanin dai waɗanda suka yi suka ga tasawufi na Islam, wa tahajjamu alaihi wa tahamuhu bi shatta anwa'il akazibi wal iktira'at wa ramuhu bil ihtiraf wa zaygh, imma an yakuna ba'isuhum ala zalika al-hiqdu wal adawatu muta'assilatan lil islam, wa imma an yakuna sababu wuqu'ihim fi hadha, na'am, fi hadha al-ism jahlihim mudabbaqun bi haqiqati tasawuf. Yace innal ladzina da'anu fi tasawuf al-islami, ya ce waɗanda suke suka ga wannan tasawuf na musulunci, wa tahajjamu alaihi, kuma suka dinga kawo hari akan shi, wa tahamuhu bi shatta anwa'il akazibi, suke tuhumansa da daban-daban na nau'o'in ƙarya, wal iftira'ati, da kuma ƙiran ƙarya, waramuhu bil inhirafi wa zaigi, suka jefe shi da kaucewa, wa zaigi, da karkata, suke ce ai ya kauce akan musulunci, tasawuf baya kan musulunci, da kuma karkata. To in ma an yakuna ba'isuhum ala zalika, ko dai dalilin da har ya kai su ga yin haka, ko dai ya kasance alhiqd, ƙeta ne kawai zunzurutu, ko kuma wal adawatu, ko kuma adawa ne kawai, ƙiyayya ne wadda muta'assilatin lil islam, wadda suke musulunci, adawa ne kawai da ƙiyayya da musulunci. Saboda da zaran ka rushe tasawuf, to ka rushe ruhin musulunci. Muta'assilatin lil islam, wa imma an yakuna sababu wuqu'ihim fi zalika fi hadha al ismi, ko kuma dalilin da suka abku a cikin wannan zunubi ba wani abu ne kawai jahaluhum mutabaqu bi haqiqati tasawuf, sun jahilci meye ne haƙiƙan tasawuf kawai. Kuma mamnu'i ne, mamnu'i ne abin da baka san haƙiƙaninsa ba ka ce za ka yi magana a kai. Shi kansa Ibn Taymiyya yana cewa sufaye suna da ibarat mai zurfi wanda muddin baka yi shuɗanya da su ba, za ka iya gane inda ya dosa ba. Kuma Ubangiji Subhanahu Ta'ala yana cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka kuskura ka yi magana akan abin da baka da sani akai. Shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu cikin littafinsa wanda ake ce ma Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, yana cewa, yana tsawatarwa kuma yana faɗakarwa, yake cewa tambihun wa iqazun, ya ce faɗakarwa da kuma falkarwa. Ku gane, sai yake faɗa, yake cewa iyyaka wa mu'adati ahli la ilaha illallah, kai tonka da ƙiyayya da mutanen la ilaha illallah, wayannan sufaye masu zikirin Allah, to kai tonka da ƙiyayya da su. Fa inna lahum min Allah wilayatul amma, don akwai wata jibinta wilaya amma wadda suke da daga Ubangiji. Fahum awliya'ullah, domin su waliyan Allah ne. Walau ikta'u, ko da sun yi kuskure, aw ja'u bi qurabil arli kadaya, ko kuma sun zo da kusan ƙasa na abin da na kuskure, la shirkuna billahi, ba su shirka tare da Allah ba, to laqiyahumullahu bi mil'iha magfiratan, za su gamu da Allah, Allah zai gamu da su da kwatankwacinta na gafara. To saboda haka Ya ci gaba da cewa, wa man sabata wilayatuhu, duk wanda kuma wilayarsa, walintakansa ta tabbata, harumat maharibatuhu, to fito na fito da shi wannan ya haramta. Wa man harabahu, don duk wanda ya ce zai yi yaƙi da shi, zai fito na fito da shi, to faqad haraba Allah, haƙiƙa ya fito na fito da Allah ne. Man ada li waliya faqad azantuhu bi harb. Wa man haraba Allah, duk kuma wanda kuma yayi fito na fito da Allah, faqad zakarallahu jaza'uhu fid dunya wal akhirah. Ubangiji ya faɗi sakamakonsa duniya da lahira gabaki ɗaya. Shehu Usmanu radiyallahu ta'ala anhu ya tsawata, ya tsawata sha'aninka da waliyai, kaman ya san wayansu za su zo su yi iddi'ayin sunna, su rinka a kafurta wayannan ahalu la ilaha illallah, su wayannan sufaye wayanda suke la ilaha illallah. To saboda haka abin da duk baka sani ba, ka yi ƙoƙari ka san shi. In ka san shi kamin nan ka tabbatar da ɓata ne, sai ka yi magana a kai. Amma muddin baka san abu ba, baka san abu ba, to kar ka ce za ka yi magana a kai. In ka haka, to ka shiga hani na Ubangiji da yake cewa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda haka duk abin da baka sani ba, to kar ka kuskura ka yi magana a kai. Ka yi ƙoƙari ka san shi, ka bi fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. In har ba ku sani ba, to ku tambayi masana wannan abun. In suka gaggaya maka, ka ji ibarat nasu, ka ji halayensu, ka ji yadda suke yi, ka ji manufansu, ka ji yadda duk abu, babu abin da ya ɓuya gare ka. To wannan in ka ga ɓata ne, in za ka yi magana, sai ka yi magana. In kuma har dai baka sani ba, to ka ja bakinka ka kule ka yi shiru. Shine wa rahimallahu man qala, Allah ji kan wanda ya ce, ya naqidan li kalamin laysa yafhamuhu man laysa yafhamu qul li kayfa yantaqidu. Ya sa'idan fi wu'urin daqa maslakuha, ayas'adal waru man fi sali yarta'idu. Ya mashiyan fi falatin la anisa biha, kaifa sabilu idza maktalakal asdu. Ya kha'idal bahri la tadri sabahatuhu, wailun alaika atanju in ala zabdu. Wannan bawan Allah yake cewa, ya naqidan li kalamin laysa yafhamu, ya kai mai yin naƙadi ga maganan da baka iya fahimta kwata-kwata. Baka iya fahimtar magana fa, amma kai kana son kai ka gyara kurakurai, kai naƙadi a kai. Man laysa yafhamu qul li kaifa yantaqidu. Wanda bai fahimci magana ba, ka gaya min ya za a yi ya ce zai yi naƙadin wannan magana. Bai fahimce ta ba ma, ballanta ya yi naƙadi. Kalamai na arifai fa, na sufaye fa, ibarat nasu, in dai ba kana tare da su ba, baka san inda suka dosa ba. To kai da baka fahimci komai ba, kwanan nan na ga wani yana karanta Jauhara, wallahi abun kunya wallahi. Abun kunya wallahi. Gundarin lafuzzan ma sun gagare shi. Ballantana fassaran, ballantana ma'anan. To a nan shine wannan malami yake cewa, ya naqidan li kalamin laysa yafhamu man laysa yafhamu qul li kaifa yantaqidu. Ya kai mai yin naƙadi ga maganan da ba ka iya fahimtarsa. Mutum ba iya fahimtar magana kwata-kwata, ya zai yi? Ya ce, man laysa yafhamu qul li kaifa yantaqidu. Wanda baya fahimtar magana, ka gaya min ta ya zai yi naƙadi. Ya ce, ya sa'idan fi wu'urin daqa maslakuha, as'adul waru man fi sahali yarta'idu. Ya sa'idan, ya kai mai hawa, fi wu'urin, wajen magangari, mahayi mai santsi, daqa maslakuha, wanda wurin shigan kuma yayi kunci sosai. Ya ce, ayas'idal wara, shin wai man fi sahali yarta'idu, wanda wuri mai daɗin tafiya ma yana makarkata, ayas'idal wara, zai iya hawan wuri mai santsi mai wuyan hawa? Yanzu kana ganin wanda a hanya shararra mai kyau ma in ya tashi zai yi tafiya yana makarkata kamar zai faɗi.
Yanzu kana ga zai iya hawa wuri mai santsi, mai wuyan hawa? Kaga ba zai yi ba. Shi ne ya ci gaba da cewa, ya mashiyan fi falatin la anisa biha. Ya kai mai tafiya cikin wani gungurumin daji wanda la anisa biha, babu wani mai ɗebe kewa, kawai kai kaɗai sunmukin daji ne, ihun ka banza, kukan ka banza, barin ka banza. Ya ce, kaifa sabilu za maktalakal asdu? Ta ya za ka kuɓuta idan zaki ya daɗe ka, ka rasa yadda za ka yi, ina za ka kuɓuta? Ba ka tare da kowa, ba kowa, ba komai. Sunkurumin daji ne, ihun ka banza, barin ka banza. Ya ce, kaifa sabilu idza maktalakal asdu? Ta ya za ka kuɓuta? Ya za ka bi, ya za ka yi? Ya ci gaba da cewa, ya kaya idal bahari la tadri sabahatu, ya kai mai kutsa kogi wanda kai baka iya iyo ba, baka iya iyon wannan kogi ba, baka sanan ma wannan kogi ba, kuma wannan mugun shimfiɗaɗɗen kogi ne mai bala'in zurfi. Ya kai idal dari la tadri sabahatu, wanda kai kuma baka iya iyo ba, baka iya ruwa ba, amma za ka kutsa wannan kogin. Ya ce, wailun alayka, kaitonka, atanju in ala zabadi, zabadu. Ya ce, wailun alayka, kaitonka, atanju, kai kana ga za ka tsira, in ala zabadu, idan kogi ya kaɗa, ya kaɗa, kumfa ya ɗauko, kana ga za ka tsira? Kai fa baka iya ruwa ba fa. Duk wannan dai nuni ne ga wanda abin da baka sani ba, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Duk abin da ka san baka sani ba, ka ja bakinka kai shiru, ka bari sai ka san shi. In ka san shi, to sai ka yi naƙadi a kai. Shi yasa waɗanda suke ta wannan ihu, suke ta surutai, suke ihu akan tasawufi, Maulana Sheikh Ibrahim Inyas yake cewa, ya ce wa misalul mutaqawwilina fi asfiya'illahi, misalin masu irin surutai na ga tsarkakakku na Ubangiji, shine waliyan Allah, ya ce kamar misalin namusati nafakat ala jabalin azimi litazilahu bi nafkatiha. Ya ce kamar misalin ɗan ƙaramin sauro ne ya zo yana busa wani ƙaton dutse, gungurumin dutse, akan wai sai ya abin nan, sai ya ture dutsen da wannan busawan, ya gangarar da shi. Zai yiwu ne? Ba zai yiwu ba. Sannan ya ce kuma kamar misalin majnunu bala fi baharil muhit liyanjisahu. Ya ce kuma kamar misalin dai wayanda suke ta ihu akan waliyan Allah, kamar misalin mahaukaci ne. Ya ce ai duk tekun duniyan nan gaba ɗaya yanzu sai na sa ta zama najasa gaba ɗaya. Sai ya je ya dungumi teku, sai ya yi fitsari a ciki. Ka duba girman teku. Ya ce kamar misalin haka ne. Yanzu kana ga fitsarinsa duk zai game tekun duniya gabaki ɗaya? Ya ce sannan kuma kamar misalin, ya ce kamar misalin kalbi awa alal qamari liyadurrahu wa yahuddahu an sama'i. Ya ce kamar misali, ya ce misalin kaman kare ne. Ya ce yau sai ya cutar da wata, sai ya kayar da wata, sai ya ta haushi, ya ta haushi. Saboda sai ya yi haushin da wata sai ya faɗo. Sai ya cutar da wata. Zai cutar da shi ne. Shi ne wani abin sha'iri yake cewa, "Law nabahal badara kilabul wara, ma wasala nabahu ilal badari." Ya ce da duk gaba ɗaya karnuka duk na duk duniyan nan gabaki ɗaya talikai su ta haushi, su ta haushi, su ta haushi, suna yi ma wata. Ya ce ma wasala nabahu ilal badari. Wannan haushin su aikin banza ne, ba zai isa wajen wata ba. Haka wannan ihu da suke ta yi, suna kafurta sufaye, suna bid'antar da su, suna zagin su, suna ƙaryata su, Suna kaza, suna kaza, suna kaza, wannan ba abin da zai rage wa sufaye. Ba abin da zai rage wa sufaye. Don sufanci hanya ce ta Allah. Hanya ce ta Allah. In ka ce za ka ture ta, wane kai? Wane kai? In ka ce za ka ture sa, wane kai? Har abada ba zai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa, la tazalu ta'ifatu min ummati zahirina alal haqqi la yadurruhum man kazalahum hatta yati al-amrullah, hatta yati amrullah. Yace, hatta yati amrullah hum kazalika. Yace la tazalu ta'ifatun min ummati. Yace wata jama'a daga cikin al'umma ta ba za ta guce ba, zahirina alal haqqi, suna nan suna bayyana gaskiya. Kuma la yadurruhum man kazalahum, wanda ya wohintar da su ba zai cutar da su ko kaɗan ba. Hatta yati amrullah, har lokacin da Ubangiji ya kawo al'amarinsa, wahum kazalika, su suna kan wannan turba ta Allah. Saboda haka, a tasawuf, in dai ka san kai ba za ka iya ba, don hanya ne mai wahala, hanya ne mai wahala, wanda jihadun nafsi, kuma jihadun nafsi shi kuma akbaru min jihadi, shine mafi mafi wahala a cikin jihadi gabaki ɗaya. To saboda haka, in ka san ba za ka iya ba, to shikenan, ka ja bakinka ka yi shiru kawai. In kuma ba haka ba, ihun da kake yi, ai makaho ma da ya rasa ido sai ya ce wari suke yi. To, walillahi darul qa'il, buga wanda ya ce ga Allah ne. Wani sha'iri da yake cewa, "Iza lam tastadi shay'an fadahu wajawizhu ila ma tastadi." Yace, "Iza lam tastadi shay'an," idan ka leƙa haka ba za ka iya yin wani abu ba, to fadahu, ka bar shi, wajawizhu, ka tsallake shi, ka bar wannan abin da kaga ba za ka iya ba, ka koma ila ma tastadi, ga abin da za ka iya yi ka yi. Amma kada kai tunda ka ga ba za ka iya ba, ba za ka iya tazkiyatun nafsi ba. Kai ko da yaushe kana nan kana ta bin son zuciyarka, kana ta ka gagara a tsarkake zuciyarka cikin gurɓatan duniya. Amma ka koma shi kenan kai ta kafurta waɗanda suka tsarkake zuciyarsu. Shi yasa wani sha'iri yake cewa, "Nahanu bima indana wa anta bima indaka radin wa ra'ayu muktalifu." Yace, "Nahanu bima indana," yace, "Mu muna tare da abin da yake wurinmu, wa anta bima inda, kai ma ka riƙe naka. Ka riƙe abin da ka yadda da shi, mu ma mu riƙe abin da muka yadda shi, wa ra'ayu muktalifu, ra'ayi ya bambanta baki ɗaya. Kai ka riƙe naka, mu riƙe namu." Saboda haka, suka ga wani abin da baka sani ba, gaskiya ba ƙaramin hatsari ba ne. Tasawuf gishiri ne a cikin musulunci. Shi yasa Shehu Abdulkadir Zailani yake ce a cikin littafinsa Sirrul Asrari fi ma yahtaju ilaihi Abrar, yake faɗa, yake cewa fallazu tasawuf, yace lafazin tasawuf arba'atu ahruf, yace harufa ne guda huɗu. Farko dai ta'un da sadun da wawun da fa'un. Yace ta'un ɗin nan tana nufi at-tauba, tuba, kuma taubatul zahiri wa taubatul baɗini, tuba na zahiri da na baɗini gabaki ɗaya, kai taubatun nasuha. Ayyuhallazina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha. Wasadu, abinda sadin yake nufi, yana nufi safa, tsarkaka, kuma safa'ul qalbi Wa safa'u sirri, tsarkakan zuciya da tsarkakan sirri ga baki ɗaya ya zama duk ya tsarkaka. Wal waw, shi wawun nan yana nufin, shine yana nufin wilaya, shine a jibanta ko kuma walittaka. Qala ta'ala, Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sanin dai waliyan Allah la khawfun alaihim, babu wani tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma su ba su kasance suna bakin ciki ba. Lahum bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Su dai rayuwarsu ta duniya da ta lahira duk gabaki ɗaya suna cikin bushara ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Wal fa, abinda shi ita fa'un take nufi, tana nufin alfana'u fillahi jalla jalaluhu, fana'i cikin Ubangiji jalla jalaluhu. Fana'i ana ta maganganu a kai, amma insha Allahu wataran za mu yi magana, za mu zo mu yi magana akan fana'i sosai a fahimce shi shi ma. To malamai dai suna cewa a usulut tasawuf kansa, kace asalin tasawufi, asalinsa abubuwa guda biyar ne. Na farko, taqwallahi fi sirri wa alaniyati. Na farko shine jin tsoron Allah cikin sirri da a bayyane, zahiri da ɓoye duka ka ji tsoron Allah. Na biyu, ittiba'u sunnati fil aqwali wal af'ali, ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil aqwali wal af'ali, cikin zantuttukanka da kuma ayyukanka gabaki ɗaya. Cikin zantuttukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa gabaki ɗaya, ka bi shi, mutaba'ati rasuli fil aqwali wal af'ali wal ahwali. Mutaba'ati rasuli, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil aqwali wal af'ali wal ahwali, cikin maganganunsa da kuma ayyukansa da kuma halayyarsa gabaki ɗaya. Na uku, iradu anil khalqi fil iqbali wal idbari, bijirewa ga halitta fil iqbali, daga fuskantowa, wal idbari, da abin nan da juyawa. Na hudu shine arida anillahi fil qalili wal kasiri, ka yadda da Allah cikin abu kaɗan da abu mai yawa. In Allah ya baka da yawa, ka yadda duka ko miye ya fito daga wajen Ubangiji ne. In Allah ya baka kaɗan, ka yadda da abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya baka. Na biyar shine arruju ilallahi fi sarra'i wad darra'i, koma ga Ubangiji a cikin sauƙi da cikin tsanani. In ana cikin tsanani, in ana cikin sauƙi, duka ya zama daga baki ɗaya ka yi imani da Allah, ka yi imani da ƙaddaran Allah, khairihi wa sharrihi, alherinsa da na sharri duka gabaki ɗaya, ka sani duk gabaki ɗaya daga wajen Ubangiji ne. Ka ci jarabawan da Ubangiji subhanahu ta'ala ya maka. To wannan shine usul na tasawufi. Wannan shine usul na tasawufi yadda malamai suka faɗa. Amma akwai Imamu Sahalu Tastari radiyallahu ta'ala anhu, ya faɗaɗa abun kaɗan, amma nafsa hazihil usul, wa'annan usul ne ya faɗa, amma ɗan rarraba su kaɗan. Yake cewa usuluna sab'atu ashiya. Yace asalin wannan tasawuf namu abubuwa guda bakwai ne. Yace na farko, at-tamassuku bi kitabillahi ta'ala. Yace riƙo da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma yace al-iktida'u bi sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zahiran wa baɗina, zahiri da kuma a baɗini. Ka tabbatar da kayi koyi, halayyanka yayi ya zama mutabiqan da abin da kake faɗa. Kar ka ce sunna ya zama sunna kai a baki ne kawai ke bin sunna, amma a dubi halayenka a ga Babu na sunna ko ɗaya. To duka gabaki ɗaya ya kasance duka komai kana yin shi iktida bi sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine na biyu. Na uku kuma akalul halal, cin halal. Ko me sai dai halal, kar ka je ka ci abu na haram. Kamar irin yadda waɗansu suke ta yin taɓargaza su ce wai su mutanen tasawuf ne, kuma wannan ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Kawai dai in aka samu wannan abu fiyo ne, wannan abu mai kyau ne, mai kyau ne, to sai ka ga kowane jaki da doki da dolo da wawa da kowaye sai ya ce ai shi ma wannan abu ne, shi ma wannan abu ne, sai ka ga yana ta iddi'ai. To shi ne kawai. Wanda kuma bai yi adalci ba sai ya dubi, tunda kowane irin hanya akwai bara gurbi, ballantana hanya ta Allah kam. Bara gurbi ai sun yawa ciki. Wanda bai yi adalci ba sai ya ɗauki wa'annan bara gurbi yana fassara sauran jama'a da shi. Yanzu tsakani da Allah, yanzu in ka sa musulmi ɗaya yana shan giya, shikenan sai ka fassara musulmai duk gabaki ɗaya haka nan? Ko kuma in ka sa musulmi ɗaya yana zina, kawai sai ka fassara duk sauran musulman duniya akan cewa musulmai ga abin da suke aikata? Ko in ka sa musulmi yana sata, kawai sai ka fassara duk musulman duniya akan cewa duk barayi ne? Bayan kai haka baka yi adalci ba. Sai ka duba meye ne ƙa'idoji, meye ne dokokin musulunci. In ka duba, in ka ga lalle wannan musulunci ya haramta wannan abu, daga nan za ka gane to ba ɗabi'a ta musulmi, ɗabi'a shi wannan wainan ne da ka samu yana wannan abu. Don da tasawufi ya saba abin da wannan bawan Allah yake yi. Ƙa'idodi na tasawuf, duk tarifai na tasawuf gabaki ɗaya, duk gaba ɗaya sun saba wannan abin da bawan Allah ne yake. Daga nan za ka gane lalle shi ne da taɓargazan nan. A nan na uku shine ya ce akalul halal, cin halal. Na huɗu ya ce kafful aza, kame hannu daga cutarwa. To a nan a ƙarƙashinsa akwai tahammulul aza kuma, ɗauka cutarwa. Wanda yake sufi zai kame daga cutarwa, kai ya cutar da bayin Allah. Kuma ana cutar da shi to ya yi haƙuri. Ya yi haƙuri, ba zai cutar da wani ba. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ke cewa, fa inna zal khalqa ibadullahi wala tadur aki ibadallahi. Yace wayannan halitta ga baki ɗaya ka sani duka bayin Allah ne. Ya kai ɗan uwa, fala tadur, kada ka cutar da ibadallahi, bayin Allah. Don ka auna da kanka, wala tatarda man yadurra abdaka wa in asafat taqiyanna rabbaka. Yace ka auna da kanka ka gane fa, wala tatarda man yadurra abdaka. Kai fa ba za ka yadda, ba za ka so, ba za ka taɓa yadda da wanda zai cutar da bawanka ba. Wa in asa, ko da shi bawanka ya yi wani abu na muni. To saboda haka kai ma fattaqiyanna rabbaka, ka ji tsoron Ubangijinka. To a nan shine ƙa'ida a usul da wannan bawan Allah yake faɗa, shine Imamu Salu Tustari radiyallahu ta'ala anhu yake cewa usul guda bakwai ne ya irgo: at-tamassuku bil kitabi, al-iktida'u bi sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akalul halal, kafful aza. Na biyar shine ijtinabul ma'asi, nisanta da sabon Ubangiji subhanahu ta'ala. Kasance kana tsoron sabon Ubangiji. Duk abin da ya kasance sabon Ubangiji ne, kana kaffa kaffa da shi, kana kuma istighfari. Na shida shine at-tauba, tuba. Ko da yaushe dai kana kan tuba, kana istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya zunubi, amma kuma ko da yaushe yana istighfari. Na bakwai shine ada'ul huquq, ba da haƙoƙi.
Haƙƙi na Allah, haƙƙi na bayinsa, haƙƙi na kaza, haƙƙin iyalanka, haƙƙin ɗiyanka, haƙƙin almajiranka, haƙƙin ƴan uwanka, haƙƙin maƙwabtanka, haƙƙin abokanan zama, haƙƙin shugabanni. Wa ati kullu zi haqqin haqqahu. Wannan shine tasawufi, shine usulut tasawuf da wannan bawan Allah ya faɗa. Shine kamar yadda a Sheikh Sa'idul Maghribi shi ma ya faɗa, ya ce asalut tasawuf mulazamatul kitabi was sunna. Ya ce asalin tasawuf shine ka lizimci alkitab wa sunna, alƙur'ani da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa tarku ahwa'i wal bida'i, da kuma barin son zuciya da kuma bidi'a gabaki ɗaya, ka bar bidi'a. A nan waɗanda ba su yi adalci ba sai suna ce ma a sufaye 'yan bidi'a, kuma alhali a ƙa'idan su ma shine barin bidi'a. Wa ta'zimu hurumatil mashayikh, da kuma a girmama hurumin magabata shehanni. Wa iqamatul ma'azir, da kuma tsayar da uzuri lil khalqi, ga halitta gabaki ɗaya, kasance ko me ya faru kasan Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya nufi dai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah Ubangiji shine ya halicce ku da abin da kuke aikata gabaki ɗaya. Yace wa mudawamati alal auradi wa tarkin rukus wa tawilat, da dawwama akan wuridi irin su lazimi, irin su wazifa, su zikirin juma'a. Wa tarkin rukus, da barin duk wani abu na sauƙi, neman sauƙi, neman kasala, wa tawilat, da wasu tawiloli duka gabaki ɗaya da kasance ka basu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan shine tasawuf. Wannan shine tasawuf. Yanzu da yake lokaci ya ɗan so ƙurewa, za mu tsaya nan. Ga wanda yake bibiyan mu, za mu ci gaba da yin wannan darasi na tasawuf insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar a manta, za mu buɗe layukanmu kuma za a same mu a namba kamar haka: 07037951659. Nan ne za ka same mu, ko kira, tambaya, ko ba da shawarwari, ko dai duka abin da ya sawwaƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.